Babu laifi mu yi mishi take da romon Ramadan. Abu na farko, bayin Allah, ya zama wajibi mu san wane ne Ubangijinmu. Zartas da dokokin Allah, imani da dokokin Allah, mutum ya yi aiki da dokokin Allah wajen umarni ko hani, baya yiwuwa dole har sai ya san waye ya yi umarnin ko waye ya hana. Idan Allah ya ce ka yi, ko Allah ya ce ka bari, bin wannan umarni ko kamewa daga wannan hanin ba zai ɗabbaƙu yadda ake buƙata ba har sai wadda aka ma umarnin ya san wadda ya yi umarnin. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da bayi shine rahama da jin kai. Abinda Allah ke nufi da bayinsa rahama da jin kai, waɗannan bayi ko da kuma dabbobi ne. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa wallahu yuridu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يريد أن يتوب عليكم.
Wallahu yuridu liyubayyana lakum.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Wallahu yuridu liyubayyana lakum, haka ne? Yuridu Allahu liyubayyana lakum, abinda Allah ke nufi shine ya muku bayanin dokokinsa filla-filla. Yuridu Allahu liyubayyana lakum, abinda Allah ke nufi shine ya fayyace muku al'amurra a fili. Me ya kamata ku yi? Me ya bai kamata ku yi ba? Yaya za ku rayu a duniyarku? Yaya za ku rayu ku ci riba a rayuwarku? Wace hanya za ku bi ku samu dace a duniya da lahira? Allah ya ce, ni fa manufata in yi muku bayani. Yuridullahu liyubayyana lakum, abinda Allah ke nufi yayi muku bayani filla filla hanyoyin da za ku bi ku samu dace duniya da lahira, wa yahdiyakum sunanan ladina min qablikum, sannan ya shiryar da ku, ya datar da ku zuwa ga hanyoyin rahama na waɗanda suka gabace ku. Abinda ya nuna musu, hanyoyin da ya shiryar da su, hanyar da ya ɗora su akai, hanyar da suka bi suka ci riba. Allah ya ce ni fa manufata nuna muku wannan hanya. Wa yatuba alaikum, Allah ya ce abinda Allah ke nufi shine ya muku muwafaka da tuba, ku tuba ya karɓi tubanku. Wallahu alimun Hakim. Allah mai ilimi ne, Allah mai hikima ne. Bayan Allah muna fahimta? Yuridu Allahu li yubayyana lakum. Allah me kake nufi da bayi? Allah ya ce abinda Allah ke nufi da bayi shine ya ma bayi bayani dalla dalla kan duk hanyar da za su bi su samu dace duniya da lahira. Wa yahdiyahum sunanan ladina min qablikum, sannan ya shiryar da ku zuwa ga hanyoyin al'ummomin da suka gabace ku, inda Allah ya nuna musu nan ne hanyar tsira, kuma ya nuna muku. Wa ya tuba alaikum, kuma ya muku muwafaka da tuba, ku tuba ya karɓi tubanku. Allah ce ni abinda nake nufi da bayi ke, babu kunci, babu tsanani. Abinda Allah yake nufi da mu shine ya shiryar da mu. Abinda Allah yake nufi da mu shine ya nuna mana hanyar shiriya, mu bi hanyar shiriya domin mu samu dacewa. Wannan shiriyan shine yace huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Allah shine ya aiko manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bil huda, da shari'a, wa dinil haq, da addinin gaskiya, shine addinin musulunci, li yuzhirahu ala dini kullihi, domin ya rinjayar da wannan shari'a, ya rinjayar da wannan addini akan dukkan addinai, walau karihal mushrikun. Allah ce ko mushrikai ba sa so, Allah ya ce abin da zai tabbata ke. To ƴan uwana, wannan shari'a da Allah ya ce manufarsa a kanmu shine ya shirya da mu, manufarsa gare mu ya mana bayanin tafarki na tsira, tafarki na dace, alkhairan duniya da lahira domin mu dace. Manufarsa a kanmu ya mana muwafaƙa da tuba, mu tuba ya karɓi tubanmu. To dukkan waɗannan ababa su ne Allah ya ƙunshe su a cikin watan Ramadan. Su ne Allah ya ƙunshe su a cikin watan Ramadan. Abinda Ubangiji ke so gare mu, shari'a, ya datar da mu. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da mu shine shiriya, dace duniya da lahira. Jama'a, wannan abinda Allah ya kintsa na shiriyar duniya da lahira, sai ya ce wa bayi mu haɗu a Ramadan. Jama'a muna fahimta? Abinda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kutiba alaikumus siyamu, an wajabtar da azumi a kanku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabtar da azumi akan al'ummomin da suka gabace ku. Allah, me yasa ka wajabtar da azumi a kanmu? Allah ya ce la'allakum tattaqun, don ku zama masu takawa da tsoron Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kutiba alaikumus siyamu, mun wajabtar da azumi a kanku, ku yi azumi, azumin farilla, azumin Ramadana, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabtar da shi ma al'ummomin da suka shuɗe suka gabace ku. Allah, me yasa ka shar'anta mana azumi, ka wajabta mana azumi? Allah ya ce la'allakum tattaqun, don ku zan masu takawa, kiyaye dokokin Allah, ku zan masu tsoron Allah. Jama'a mun ji dalili? Yana daga cikin mafi girman ni'ima da Allah zai maka a rayuwa, wadda ta cancanci yabo da godiya da jinjina ma Ubangiji, shine a ce ya ja kwananka an shiga watan Ramadana da kai. Ba ƙaramar ni'ima ba ce, ba kowace ni'ima za a ɗaga a kwatanta ni'imar da jan rayuwarka zuwa watan Ramadan ba. Ba kowace ni'ima za a ɗaga girmanta ƙimarta ya kai zuwa watan Ramadan da Allah zai nufe ka da shi ba. Wani malami daga cikin malamin musulunci ya ce a cikin irin waɗannan kwanaki da muke dab da shiga watan Ramadan, inda za a yi alfarma magawarwakin musulmai da suke kwance a cikin kaburburansu, Allah ya ce ku nemi alfarma na muku, me kuke so? Za su ce Allah ka ba mu dama ka tada mu ko azumi ɗaya a Ramadan mu yi da sauran musulmai. Ba ƙaramin alkhairi ba, ba ƙaramin shiri Allah ya shirya wa bayi a watan Ramadan ba, ba ƙaramin kintsi Allah ya kintsa wa bayi a watan Ramadan ba. Wadda aka mai gata aka mai sutura shine wadda Allah ya ja kwanakinsa zuwa watan Ramadan. Shi yasa waɗanda suka gabace mu tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa waɗanda suka biyo bayansu, idan suka shiga cikin irin waɗannan kwanaki, addu'ansu da roƙon Allahnsu shine Allah ya riskar da rayuwarsu watan Ramadan. Akwai waɗanda tun Ramadan na saura wata 6 suke roƙon Allah ya ja kwanansu zuwa watan Ramadan. Bayin Allah, duk wani abu da kasan alkhairi ne, duk wani abu da kasan rabautuwa ne, duk wani abu da kasan zaka nema a gun Allah a watan Ramadan, akan daga kowane protocol sa hannu kawai ake yi a watan Ramadan. Duk abin da bayi suke nema a gun Ubangijinsu, duk abin da suke nema na yardan Allah, na shiriya, na dace a watan Ramadan sa hannu kawai ake yi, ba abin wani protocol kafin a biya ma buƙata. Alƙur'ani, Allah abin da ya fara ambato a farkon suratul Baqara, zalikal kitabu la raiba fihi, sai ya ce hudan lil muttaqin. Allah ya ce kun ga wannan Alƙur'ani, Allah ya ce babu kokonto cewa saukakken littafi ne daga Allah, babu kokonto cikin duk abin da kuka samu na sako a cikinsa. Amma Allah sai ya ce hudan lil muttaqin, littafin shiriya ne ga masu takawa, masu tsoron Allah. Ba kowa ne Alƙur'ani ke zama mishi shiriya ba, waɗansu Alƙur'ani yakan zama sanadiyar tambaɗewarsu ne. Wala yazidanna kafiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Allah ya ce akwai da yawa daga cikin su wadda wannan abin da aka saukar maka daga Ubangijinka na Alƙur'ani yakan ƙara musu kafirci da ɗagawa, domin ƙaryata aya ɗaya ba ɗaya yake da ƙaryata aya biyu ba. Idan Allah ya saukar da Ƙur'ani sai mutum ya yi musu ya ƙaryata, gobe idan aka saukar da Ƙur'ani ya ƙaryata, kaga gwargwadon daɗa ƙaryatawarsa gwargwadon wahalarsa. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, sai ce wala yazidu zalimina illa kasara. Muna sassaukarwa game da wannan al'amari na Alqur'ani, abin da ke cikin wannan Alqur'ani abin da yake waraka ne kuma rahama ce ga dukkan mu'minai.